Akwai abubuwan da suke yawo don su raba kan mutane. Kun ga misali, mu ɗinnan 'yan Izala Ahlus Sunna ne wal Jama'a. Mazhaban mu kenan ta Ahlus Sunna wal Jama'a, mazhaban mu ce mazhaba salafiyya. Amma kash, jahilci ya sa an zo ana tarba kanmu akan me? Watakila akan sallama ɗaya, watakila akan rikon hannu ko sakin hannu, watakila akan zaman hutu. Wallahi jama'a, ni kun ganin nan karmin almajiri ne, amma abin da na lalle ka akan waɗannan matsaloli, kun san ba wai yawan mutane, yawan waɗanda suke yin abu fa shine hujja ba. Ba ana gane gaskiya ne da yawan masu yi ba, ana gane gaskiya ne da hujja da aka cirato a cikin littafi na shari'a. Yanzu ka ɗauki misali, in na ga mutum ya riƙe hannu yana sallah, ko ƙaiƙayi ba na ji a zuciyata, ya yi daidai. Because akwai hadisin Wa'il bin Hujar da ke cikin Muslim, ya zo da maganar rikon hannu. Ba na son ka muku tawilin malamai a kai. Don na ce zan ka tawilin malamai, za ku ce ma na rushe hadisin ne. Mu bari, yana nan a Muslim, hadisu Wa'il ibn Hujarin. Akwai hadisin kuma Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi a cikin Sahihul Buhari, ya zo da maganar rikon hannu. Sannan akwai hadisin su Abdullahi dan Abbas, su Abu Huraira da sauran sahabbai a cikin sauran littattafai na sunan. Amma a Buhari da Muslim waɗannan hadisan ne guda biyu. To ko hadisi ɗaya ne in ya zo, ai kaga hujja ta samu ko?
Tabbas.
To ba na faɗa da mai rikon hannu, amma ina jin mamakin malami da yake rikon hannu kuma yake zaton kai in ka saki hannu kayi bidi'a. Ina mamakinsa. Kun san me yasa nake mamaki? Wallahi in jahili ne ya faɗa ba mamaki, don dama ya faɗi ne akan jahilci. Amma man yadda'i ilma fa yaqulu hadha, fa ana ata'ajjabu min hamaqatihi. Wanda yake faɗin wannan kuma yana cewa yana da ilimi, ina mamakin wautansa. Bari in gaya muku wani hadisi. Ku duba littafi Tarihu Ibn Abi Zur'a a Dimashqi, ko kuma ku ce masa Tarihu Ibn Abi Zur'atar Razi. Wai waye Ibn Abi Zur'atar Razi din, kafin in gaya muku abin da ya faɗa?
Allahu akbar.
Ibn Abi Zur'atar Razi ya bar duniya shekarar hijira tana shekara 281. Yau barin shi duniya shekara 1163.
Allahu akbar.
A sai ya daɗe. Ko wanda suka je suka yi digiri ɗin nan sun fi shi karatu.
Ina.
1163 years barinsa duniya, Ibn Abi Zur'atar Razi. A cikin littafinsa wanda ya rubuta da ake kira Tarihu Ibn Abi Zur'atar Razi, ya kawo hadisi. Kuma abin da zai baka sha'awa, shi Ibn Abi Zur'atar Razi malamin Imam Buhari ne. Ka koma Sahihul Buhari, akwai hadisai, akwai ruwayoyinsa da Imam Buhari ya nakalto. Malamin Imam Buhari ne. So idan shi kuma ya ce na ji daga wani, wanin nan malamin malamin Imam Buhari ne ko? Sai ya ce to na ji daga Abdurrahman bin Ibrahim, isnadin hadisin da ke gaya muku yanzu. Shi kuma Abdurrahman bin Ibrahim shi ma malami ne, Buhari ya nakalto hadisi ta hanyarsa. Shi kuma Abdurrahman bin Ibrahim yana cewa na ji daga Abdullahi bin Yahaya al-Ma'afiri. Abdullahi bin Yahaya al-Ma'afiri malamin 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 Buhari ne.
Tabbas.
Shi kuma Abdullahi bin Yahaya al-Ma'afiri, shi kuma shi ma sai ya ce ya ji daga malaminsa. Wane ne malamin Abdullahi bin Yahaya al-Ma'afiri?
Shine Abdullahi wato bini Bakarin. Shi kuma Abdullahi bini Bakar ya ce ya ji daga Amru. Shi kuma Amru ya ce, don haka Amru ɗin kusa yake da zamanin sahabbai, ya gansu. Faƙala Amru ya ce, ma ra'aitu Aba Umama. Aba Umama fa sahabi ne. Ya ce ya'ani Ibnu Sahal, Aba Umama ɗan Sahal, in ji wannan almajirin na sahabbai, ya ce ma ra'aitu Aba Umama ya'ani Ibni Sahalin wadi al-yumnahu ala yusrahu wala ahadin min ahlil Madina.
Allahu akbar.
Ya ce wallahi ban taɓa ganin Abu Umama a sallah ya ɗauki hannun dama ya ɗora akan hagu ba. Ba kuma Abu Umama sahabi shi kaɗai ba, babu wani cikin sahabbai da na riska a Madina wanda na ga ya ɗauki hannun dama ya ɗora akan hagu. Hatta kaddimtun Shama, sai da na dawo ƙasar Sham. Amma Madina garin Annabi da na ga sahabban Annabi da suka rayu da Annabi har ya mutu, ba wanda na ga ya ɗora hannun dama akan hagu. Hatta raja'tu ila Sham wa ra'aytu Awza'iyya wa nasan yad'unahu. Sai da na koma Sham, nan ne na ga Auza'i da sauran mutane suna ɗora hannun dama akan hagu. Amma dai sahabban Annabi da na riska a Madina ba wanda yake yi. Na gaya muku wannan isnadin. Shi wanda ya rubuta littafin ya bar duniya tun hijira, a'a, ya mutu kai, sorry, tun hijira yana shekara 182, ba kai shekara 200 ba. Hijira na shekara 182. Idan kuka cire a cikin hijira a yanzu, yau barinsa duniya shekara 1600 da ɗari ɗaya kai da 62. 1662 shi ne ya samu daga malamansa. Ku duba ya bambancin tsakanin zamaninsa yake da na sahabbai, akwai nisa?
Kaɗan.
To yanzu dan ka je ka yi karatu a wani wuri, ka zo ka kauda ni akan wannan tabbataccen hujja. Shi yasa Shek Abubakar Ahmad Gumi ya ce hujjan sakin hannu ya fi ƙarfi akan hujjan rikon hannu.
Allahu akbar.
Amma fa ku sani, in ka saki hannunka ban ce, in ka riƙe hannunka ban ce ka yi laifi ba. Amma daga cikin abin da ke bani mamaki, mutum yana raya cewa shi malami ne, wai yana sukan sakin hannu. Kuma ba ku san wani abu, ni ma na yi laifi dan ban taɓa fitowa na yi magana akan wannan asar ɗin ba sai yau.
Allahu akbar.
Amma na faɗi littafi, rakamin hadisin a cikin littafin Tarihu Ibn Abi Zur'at Dimashqi ko kuma Ibn Abi Zur'at Razi, duk wanda ka faɗa shine rakamin hadisin, shine hadisi na 1785. Kuma wanda na ambata muku a isnadin, tun daga Abdurrahman, tun daga kan shi kai Abu Zur'a wanda ya samu daga Abdurrahman bin Ibrahim, da malamin da Abdurrahman ya samu daga gare shi, dukkan su malamai ne na Imamul Buhari. Imamul Buhari ya nakalto hadisansu. In mutum aka ce za a riƙa irin wannan jayayyar, sai mu ce muku to idan ƙarfin hujja ne, hujjan sakin hannu ma ya fi na rikon hannu inganci. Amma we are not for that. Tunda kowanne kai ya halatta, shikenan. Don Allah jama'a, in akwai wanda yake da ja, ba mu bar ƙasar nan ba, muna jiransa.
Allahu akbar.